Ce mata zai yi tafiya. Ashe bai tafi ba, so yake kama ta. Ta kira ƙawayenta kaman guda uku suka zo su taya ta kwana. Suna zuwa suka rufe ƙofa. Irin mangariba ya yi, an yi isha. Taram aka hau business, sana'a. Abun ban haushi, har da matar ogan shi, uban gidan shi, take bin matar shi. Suke wannan fitsarin. Tashi ɗaya kwatsam da Allah ya tashi ya tono asirinsu. Sai gashi aka koma ana abu bai yi daɗi ba. Wannan na abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba. A nan gurin wa za a ba wa gaskiya, shi ko ita? Kun san halin ɗan adam. Sai haƙuri, kuma baka iya wa ɗan adam. Ai ko ya kama su gaba ɗaya ɗaki kaf ya fyaɗe kowace 'yar bura uba. Sannan ya rubuta mata takardar ta uku ya ce yi gidanku ki bar min 'yata. Ya ce okay, that means in sanda na buƙace ki sai ki rinƙa gaya min zancen cewa ke ba ki buƙata na, waye mutuwa tashi, ko ki ce kin gaji in ƙyale ki zuwa safiya, waye mutuwa ya tashi. That means kin san abin da kike nufi a kaina kenan. Shi kaɗai ya ta surutun shi. To don Allah dan Annabi ina roƙon ku, ku tsayar da gaskiya akan gaskiya. Duk abin da za ku yi, ku tuna Rabbi na kallon ku.